Gano inda aka samo kuɗaɗe da 'yan siyasa ke sayan fom da su. Shugaban na EFCC ya ce hukumar za ta yi ƙoƙarin tabbatar da cewa ɓarayi ba su kai ga samun mukaman shugabanci a Najeriya ba. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya tana sayar da fom na shugaban ƙasa kan farashin naira miliyan 100, yayin da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ke sayar da nata kan naira miliyan 41. Kuma ya zuwa yanzu kusan mutane 20 ne suka sayi fom ɗin APC na shugaban ƙasa, yayin da akalla mutane 17 suka sayi na PDP. A Najeriya, kamfanonin sufurin jiragen sama sun sanar da dakatar da ayyukan su daga ranar Litinin mai zuwa sakamakon tashin goron zabi da man jirgin sama ya yi na har zuwa naira 700 a kowace lita, suna mai jajantawa fasinjoji. Sun bayyana haka ne cikin wata wasiƙa da shugaban ƙungiyar masu kamfanonin sufurin jiragen sama, Alhaji Abdulmunaf Yunusa Sarina, ya aike wa ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika. A cikin wasikar, Sarina ya ce man jirgin sama ya tashi daga naira 190 duk lita zuwa naira 700 a yanzu, inda ya ce babu wani kamfanin sufurin jiragen sama da zai iya jurewa wannan ƙarin farashi. Labaran kenan daga sashin Hausa na Radio France International. Ƙungiyoyin farar hula a ƙasar Gambia sun matsawa hukumomi lamba domin gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh bisa zargin cin zarafin al'umma da ake masa a tsawon shekaru 22 da ya yi yana mulki. Gwamnati na da har zuwa ranar 25 ga watan Mayu ta amsa shawarwari da kwamitin da ya binciki laifuka da gwamnatin wato ta aikata ƙarƙashin Jammeh daga watan Yulin shekarar 1994 zuwa Janairun 2017. Gwamnatinsa ta yi ƙaurin suna wajen murƙushe 'yan adawa ta hanyar kisa, ɓacewar jama'a, azabtarwa da kuma fyaɗe. Hukumar tabbatar da gaskiya da sasantawa ta gano cewa mutane 440 zuwa 250 ne suka mutu a lokacin mulkinsa. Labaran kenan daga sashin Hausa na RFI, ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Sharuɗan ci gaban da suke amfani da su don auna ci gabanmu tsari ne da sam bai dace da ƙasashenmu na Afirka ba, amma har yanzu shi ne suke amfani da shi ko ake tattaunawa da zarar an ambaci sunan nahiyar Afirka. Ya kamata su sani cewa Afirka ta ci gaba, Afirka ta canza. Afirka ta jiya ta kasance ƙarƙashin wulaƙancin wasu ƙwarorin mutane da ke ikirarin cewa su zaɓaɓɓu ne daga al'umma. A yau kusan duka 'yan Afirka wayayyu ne kuma zaɓaɓɓu ne, ya kamata su san da wannan.
Dole ne a ɗauka sadar shata makoma ta gari saboda gobe. Wannan shine burin da yake ɗauke da shi ga ƙasar shi tare da abokanninsa kyaftin kyaftin su uku a lokacin da suka karɓi ragamar mulki, tare da shimfiɗa tsarin juyin juya hali. Biye da canza sunan ƙasar zuwa Burkina Faso, wato dai ƙasar mutanen gaskiya. Tsari ne da ya fara tun ranar 4 ga watan Agusta 1983, ya kuma canza fuskar wannan yanki mai faɗin murabba'in kilomita 274,200, ƙasar da a lokacin ba a santa ba, sannan kuma ba ta da wani arzikin ƙarƙashin ƙasa da aka gano. Sannan ga tsananin zafin rana da ke ƙuna tsawon watanni 9 a cikin shekara ɗaya. Ko ina a faɗin ƙasar, ta hanyar kwamitocin da aka kafa na juyin juya hali, ana gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa kama daga gine-gine, bunƙasa noma, tsare-tsare da kuma rabawa kowa aikin da ya dace da shi. Ci gaban shirinmu kenan akan tarihin rayuwar Thomas Sankara.
Babu wani babban boka ko malami sai al'umma. Babban bokan da ba a iya nasara a kansa shine al'umma.
Tabbas a yanzu al'umma ta ɗauki mulkin ƙasar a hannunta. Al'umma ta duƙufa ainin a wajen ayyuka a ko'ina a faɗin ƙasar. Gina madatsun ruwa, makarantu, asibitoci, riyoji, Har aikin layin dogo ya kankama bayan da Bankin Duniya ya ƙi amincewa da zuba kuɗi a gudanar da aikin. Dukan 'yan Burkina Faso da ma masu ra'ayin juyin juya hali da ke ziyarar ƙasar yayin gasar nuna fina-finai ta FESPACO na ba da tasu gudunmawa wajen halartar aikin shimfiɗa layin dogo. Kowa zai ɗora aƙalla ƙarfe ɗaya ko kuma ya taimaka wajen ɗora duwar watsu akan wannan layin dogo, wanda ake ganin cewa zai taimaka sosai domin sauwaƙa sufuri a cikin ƙasar.
Mais le projet. Wannan aiki na layin dogo da muke yi na jirgin ƙasa na Sahel, wanda zai tashi daga Wagadugu zuwa Tambau, muna son samar da hanya ne ga arewacin ƙasar nan, sannan da fito da dukkan wani arzikin ƙarƙashin ƙasa da muke da shi a arewa, musamman ƙarfen maganaɗisu. Layin dogon da muke da burin ginawa ba wai muna son samar da shi ne ga yankunan Burkina Faso kaɗai ba, a'a, zai wuce har zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Mali. A baya-bayan nan na tattauna da shugabannin ƙasashen Nijar da Mali, inda na nuna musu alfanun da ke da kwai ga layin dogon. Idan ya tashi daga Tambau, zai samu rassa biyu, ɗaya zuwa Nijar, ɗaya zuwa Mali. Wanda zai shiga Mali zai kai garin Ansongo ya wuce zuwa gaba, wanda zai shiga Jamhuriyar Nijar zai bi ta Tera har zuwa birnin Yamai. Tuni muka fara tattaunawa akan wannan batu. Burinmu ba wai mu samu ci gaba mu kaɗai ba ne, a'a, muna son kowa ya ƙaru ne.
Mu yi noma sannan mu yi amfani da kayan da ake samarwa a cikin ƙasarmu ta Burkina Faso. Ita ce sabuwar dokar da ke tilastawa ma'aikata dole su sanya tufafin gargajiya da aka saƙa sannan aka ɗinka a cikin ƙasar da ake kira da suna Faso Danfani. Dole ne ma'aikaci ya saka waɗannan kaya aƙalla sau biyu a mako, ko yayin wasu shagulgula na gwamnati ko taruka na hukuma. Wannan kuwa don darajanta al'adun ƙasa. Wannan ne ma ya sa ɗimbin mata shiga sana'ar auduga don saƙa irin waɗannan tufafi da ake samarwa a cikin ƙasar. A Burkina Faso, auduga na cikin kayan gona da aka fi nomawa. Edouard Ouedraogo ɗan jarida ne da ke aiki da jaridar L'Observateur.
A shekarar 1971 ne ya yi aure, kuma a lokacin tufafin da na sanya a ranar auren dukkaninsu na gargajiya ne. A lokacin na ce, saboda me za mu sanya suturar ƙasashen ƙetare kamar dai kot da sauransu, alhali muna da irin namu na gargajiya? Waɗannan kaya na gargajiya na sanya, haka zalika ita ma amarya. Wannan ra'ayi ne mai kyau da yawancin 'yan ƙasa da dama suka runguma.
A cikin babban birnin ƙasar da ma sauran manyan garuruwa sai gine-gine ke fitowa, abin da ke tabbatar da cewa juyin juya hali ya kafu sannan kuma ya tsaya kan dugadugansa. Yanzu a faɗin ƙasar kowa na ba da nasa ƙoƙari ga batun gina layin dogo, kamar yadda Edouard Ouedraogo ke cewa.
Nan take muka yanke shawarar cewa da yake 'yan jari hujja ba sa buƙatar ba mu kuɗi don gudanar da wannan aiki na layin dogo zuwa Tambawo, muna iya tafiyar da shi da ƙarfinmu. A matsayinmu na ɗaliban jami'a, mun yanke shawarar cewa a lokacin babban hutu na 'yan makaranta za mu sadaukar da lokacinmu ga wannan aiki. Kowa ya ba da ɗan abin da za mu riƙa dafa abinci har sai mun kammala aikin zuwa Tambawo. Dukkan ɗaliban jami'a, har waɗanda ba su da ra'ayin juyin juya hali, a tare muke yin komai.
A cikin babban birnin ƙasar, wato Wagadugu, sai gina sabbin unguwanni ake yi. An gina rukunin gidajen tunawa da shekara 1, shekara 2 da shekaru 3 na juyin juya hali. Sannan an yi rusau a cikin tsaffin unguwanni kuma an sake musu fuska da fasali. An bullo da wani tsarin raba filaye ta hanyar kwamitocin kare juyin juya hali, wato CDR. Luc Marius Ibriga malami ne a jami'ar Wagadugu.
La question du logement a été
Muhalli babbar matsala ce ga al'umma wacce sai lokacin juyin juya hali ne aka fara tunkarar ta. Tsari ne da ya baiwa yawancin 'yan Burkina Faso marasa hali samun filaye don gina gidaje, saboda yawancin mutane na rayuwa ne a unguwannin da ba su da tsari da ake kira share wuri zauna. Irin wannan mutane sam ba sa mafarkin samun fili don gina gida. Sannan an gina gidajen ma'aikata, kuma tun wancan lokaci ba a ƙara jin maganar biyan bashin kuɗaɗen alawus ba.
D'aide à l'accès au logement.
A Burkina Faso yanzu ana rayuwa ne cikin yanayi na juyin juya hali. Tsarin ya kawo rashin kuɗi a hannun jama'a sosai. Haka gwamnati ta tsuke bakin aljihunta. An rage albashin ma'aikata, sannan ga wasu kuɗaɗen da ake zabtarewa don taimakawa juyin juya hali a cikin albashin jama'a. An soke alawus alawus da dama, har shi kansa shugaban ƙasar bai tsira daga wannan lamari ba. Wani lokaci ya baiwa wani ɗan uwansa takardar kuɗi, wato cek, Amma ɗan uwan nasa ya dawo masa saboda a jikin cek ɗin an rubuta cewa, "Abokin shugaban ƙasa, ka yi haƙuri, ba za mu iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba saboda babu su a cikin wannan asusun ajiya." Kasancewarka cikin gwamnati ko mai goyon bayan wannan tafiya ba zai sa ka samu kuɗi ba, saboda an kafa dokoki masu tsauri da ke nuna ba sani ba sabo, balantana bambanci a tsakanin 'yan ƙasa. Hatta adadin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen gyara motoci ƙirar Renault 5 da ministoci ke hawa ana bayyana wa al'ummar ƙasar shi ƙarara. Ana sanar da al'umma sunan duk wani minista da ya amince da kujerar jirgin sama mai tsada lokacin baraguransa. A cikin gwamnatin baki ɗaya, ministan tsaro Jean Lingani ne kawai ya fi kowa albashi, shi ma saboda ya fi kowa tsufa da kuma mukami a cikin aikin soja a ƙasar a lokacin. To amma albashinsa ƙasa da jika 200 ne na sefa, kwatankacin euro 300 a kowane wata. Yayin da ilahirin ministoci farar hula suka ci gaba da karɓar albashin da suke karɓa kafin a naɗa su mukaman minista. Dukan mambobin gwamnati na da alawus a hukumance, amma ba sa samun wannan alawus saboda ana zuba kuɗaɗen ne kai tsaye a cikin ayyukan raya ƙasa. Ministocin Burkina Faso ba sa morewa kamar sauran takwarorinsu na ƙasashen duniya, waɗanda da zaran suka je bulaguro a waje za a gane cewa lalle wannan minista ne, musamman lura da irin otal-otal da suke sauka ko kuma holewar da suke yi a lokacin bulaguron. Misali, akwai wani minista da ya wakilci Thomas Sankara a birnin Addis Ababa da kuma zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya sauka a wani otal da ake kira Blue Nile da ke wata unguwa ta Yakubayi, saboda ba zai iya biyan dala 20 domin ya kwana a otal ba. Thomas Sankara na ganin cewa abin da ke zama wajibi cikin gaggawa shine gina wa al'umma gidaje da asibitoci, ba wai jin daɗin mukarrabansa ko kuma ministocinsa ba. Ta haka ne ya ƙi yarda da tallafin Christian Nushi, ministan harkokin wajen Faransa, wanda ya ɗauki alwashin baiwa kowane ministan Thomas Sankara mota domin hawa. A maimakon haka, Sankara ya nemi a musanya masa da wasu manyan motocin dakon kaya waɗanda za su riƙa ɗaukar amfanin gona daga lunguna zuwa kasuwannin ƙasar. A lokacin da shugaba na Faransa François Mitterrand ya yi masa tayin bashi kayan yaƙi kuwa, sai Sankara ya ce ƙara a bashi takin zamani da sauran na'urori domin bunƙasa ayyukan noma a ƙasar shi. Ga dai abin da minista kwamandan Abdulsalam Kabore ke cewa a kai.
Shekaru 4 na yi a cikin wannan gwamnati, amma albashina bai karu ba. Ni dai ban san wani albashi ko alawus da ake baiwa minista ba. Idan muka fita zuwa ƙasashen waje kuwa, dama an ba mu umarnin cewa duk wata kyauta da za a ba mu, to za a sanya ne a asusun gwamnati. Wani lokaci da na tafi ƙasar Gabon, shugaba Umar Bongo ya ce min ga sefa miliyan 2 saboda zigaggen tafiya. To amma bayan na dawo gida sai na zuba waɗannan kuɗi a cikin baitulmali. Akwai irin waɗannan misalai ba iyaka, duk da cewa a ƙarshe wasu mutane sun kosa da shi.
Ça finissait par peser sur les gens.
Waɗanda ke kitsa wa tattalin arzikin Burkina Faso zagon ƙasa su ne 'yan ƙwarorin mutane masu hannu da shuni a cikin ƙasar nan.
Wannan suke bakin aljihu da gwamnatin juyin juya hali ta zo da shi na burge wasu 'yan ƙasar da ma wasu ƙasashen waje da ke ganin yadda ministoci ke gudanar da rayuwarsu. To sai dai wasu 'yan ƙasar na adawa da irin wannan mataki da suke ganin cewa ya jefa su a cikin baƙin talauci, musamman manyan ma'aikata. Daga yanzu shugaban zai sanya kafar wando ɗaya da attajirai waɗanda yake zargin cewa suna son yi wa salon mulkinsa zagon ƙasa. Dole su yarda kuma su bi umarnin wannan mulki. Jean-Luc Pam jigo ne a mulkin juyin juya hali kuma makusanci ga Thomas Sankara.
Lallai mun yi amfani da kalmar attajirai, amma a gaskiya abin ba kawai yana nufin lallai haka ne ba. Tabbas mun san da akwai wasu mutane da ke amfani da hulɗar su da kamfanoni da ma wasu jami'an gwamnati don arzita kansu da dukiyar ƙasa. Amma kafa kotunan juyin juya hali da muka yi ya sa mun gano ainihin gaskiyar lamura. Yadda muke tsammanin mutane na da dukiya, abin ba haka ba.
Fidel Katanga mashawarcin shugaban ƙasa Thomas Sankara ne a fannin diflomasiyya kuma mai kula da lamuran da suka shafi siyasa.
Ba wai muna ƙyashin waɗanda ke tara dukiya mai yawa ko kaɗan ba ne, a'a, muna son maido da tafiyar ne daidai da yanayin ƙasarmu ta Burkina Faso ko lokacin Haute Volta, ba tare da ci da gumin 'yan ƙasa ba. Akwai masu yi waɗannan attajirai bauta wajen neman dukiya, amma a ƙarshe sai su tashi da tutar babu, ba wata ƙaruwa ga iyalansu balle ga ƙasa. Irin wannan hali ne Thomas Sankara ke yaƙa. Muna son a yi wa kowa adalci don ya samu wani abu na biyan bukatunsa kamar kowa.
Symbole que Thomas combattait.
Domin cimma wannan buri ne Thomas Sankara zai sanya kafar wando ɗaya da attajirai ta hanyar ɗaukar matakai masu tsauri a kansu, abin da zai tilasta musu sake tsarin raba dukiyarsu tsakanin al'umma.
De ce point de vue d'ailleurs, je me rappelle
Ina tune da wasu kalamai da yake faɗa, yana magana ne akan Honore de Balzac, inda yake cewa duk wata dukiyar da aka tara, an tara ne da jibin wasu. Tun dama tunaninsa kenan, yana ganin wannan rashin adalci dole a yaƙe shi.
Une injustice qu'il voulait combattre.
Sankara ya kaddamar da wasu sabbin dokoki, kamar wani kuduri da aka sanar a gidan rediyon ƙasar mai cewa shekara ta 2985 dukkanin gidajen haya za su kasance kyauta tsawon shekara ɗaya cur. Matakin da zai saka kunci ga masu gidajen hayar. Jean-Marc Palm jigo ne a mulkin juyin juya halin.
Batun ɗaukar wannan mataki ya zo ne saboda matsin da muke fuskanta. Thomas na buƙatar kuɗaɗe ne don biyan bashin da ke wuyan ƙasarmu. Baya da zaɓi face wannan. Ta haka ne muka yi rajistar dukkan gidajen haya. Sannan mai haya zai zuba kuɗin da ya karɓa a asusun gwamnati. Daga nan kuma gwamnati ta zuba wa mai gida kuɗinsa. Ta haka ne muka samu kuɗin da za mu rage bashi da ke wuyan ƙasar. Siyasa ce kawai da dubara, inda muke tallata cewa kuɗaɗe ne da za mu yi ayyukan raya ƙasa da su. Irin wannan mataki ya so ya haddasa mana matsalar diplomasiya tsakaninmu da jakadan Faransa bayan mun ƙwace wata motar ɗaukar maras lafiya ƙarƙashin wannan mataki. Amma har zuwa yau, dokar ƙasar nan ta hana mutum ya mallaki fiye da gida biyu a cikin birane.
Batun raba ƙasa a wannan yanayi ya sa an zartar da dokoki da ke hana mutum mallakar filaye fiye da biyu a cikin birni ɗaya. Matakin da ake ganin cewa zai baiwa kowa damar mallakar ƙasa da kuma filin gina gida a sauwaƙe. Kamar yadda Luc Maris Ibriga, malami a jami'ar Wagadugu, ke cewa.
Ina cikin waɗanda aka ƙwace wa iyalansu filaye, saboda mahaifina ya mallaki wani babban fili a cikin gari kuma yana da cikakkun takardun da ke tabbatar da cewa mallakinsa ne. Amma aka ƙwace shi, aka karkasa shi, aka raba wa mutane waɗanda ba ma 'yan unguwar ba ne. To sai dai wasunsu sun samu filaye akalla biyu, kusan fili 30 aka tsaga, amma ɗaya tilo aka bamu, duk da cewa takardun filin mallakinmu ne, kuma doka bata soke takardun ba, don haka sai bayan shekaru 15 sannan aka biya mu diyya.
Wannan dai ɗan lokaci ne na raba ƙasar noma da filayen gina gidaje a tsakanin al'umma. To amma ra'ayi ya sha bamban, a cewar Edouard Ouedraogo, editan jaridar L'Observateur.
Wannan matakin siyasa ce kawai, saboda a ɓangaren ƙasar noma ina jin cewa ba mu da wata matsala a Burkina Faso ko Haute Volta. Tun farko a ƙasarmu babu irin waɗannan manyan manoma da ke mamaye dubban ekoki kamar a Latin Amurka ko a Asiya. Muna da ƙasar noma da za ta wadaci kowa. Ko tsakanin mambobin kwamitin juyin juya hali an yi ta tafka muhawara akan wannan batu na mallakar ƙasar noma. Wasu na ganin ya kamata.